Wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya. Ba yana gama addu'a suka kira shi ba? To haka Qur'ani ya gaya mana. Shehu Ibrahim ya ce sai da aka shekara 40 ba amsa mishi ba. Sai kai dan ka zo kana addu'a yau kawai da daddare, da safe ka ce Allah ya sa ka karɓi dubu kaza gun wani, bata karɓu ba, sai ka ce Allah bai karɓi addu'a ba. Ya ce maka ai shi dai Allah abu biyu ya gaya maka, bai baka lokaci. Allah ya ce ba wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Wallahi da zaka je lahira yau, ba gidan babanka, ba na mamanka, ba dangin baba, ba dangin mama, ba wurin kwana, ka je lahira, Allah zai ce ya baka wurin kwana, kuma ya baka, ya baka. In kai magana sai ce a ina ka kwana? Sai ka ce Anguwan Nufawa, ƙofar gidan Malam Abdulrashid. Sai ce to naka ne? Ko ka ja ayan inda Allah ya ce zai kusa ka kwana a cikin ɗaki. Akwai inda aka ce maka a ɗaki zaka kwana, ko akan family bed, ko ɗaki ka dole da AC, ka taka kafin da bayi a ciki? Allah ya gaya maka? Ya dace za ka samu inda za ka kwanta. Ko a daji ka kwanta, ƙasar Allah ne, inna ardi, ko a ina ne. Kuma tuwo da ka ce za ka ci, ko kwana 100 kai baka ci ba, in ka ci ka je lahira, Allah zai ce ya baka tuwo. Ya gaya ma kwana nawa ne zai riƙa baka? Akwai hadisin? Akwai? To saboda haka ba haka Allah yake ba. In kai addu'a zai amsa, ba makawa zai amsa. Kai, Annabi ya ce Allah bai yarda ka roƙe shi abin da ma ba zai baka ba. Amma mu dai Allah ka ba mu da sauri. Ka san to rayuwar nan ai waya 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 ce, saboda haka mu baka mana waya waya, kai mana waya waya irin namu, waya waya ba irin naka waya waya ba. Allah, irin namu ba irin naka ba. To Allah ya ce zai yi hisabin lahira a cikin rabin ini na lahira ne. Rabin ini, ka san rabin ini shekara nawa ne? Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanatin mimma ta'uddun. Shekara 500 za a yi ana hisabi, amma gun Allah daidai da awa 12 suke. To ka je jiran shi ba sai abubuwa su rube ba? Yan wiwi su ta wahalar da ku, yan koke su ta wahalar da ku. Ai dai ba a kama suna ba, balle a zo a ce a tafi da mu. Saboda haka Allah ka azurta mu arziki mai albarka, Allah ka azurta mu arziki mai yalwa, Allah ka ji kan mutaqaddimina, Allah ka sa suna kyakkyawan matsayi. Malam Yahaya da Allah ya masa wafati yana cikin members na wannan kwamiti da suke haɗa wannan taro. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kira shi zuwa Darur Rahmati. Allah ya karɓi bakuncinsa, Allah ya sa yana kyakkyawan matsayi, Allah ya sa ya huta. Jinyan da ya yi mai tsayi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ta zamo zakka gare shi, Allah ya sa ta zamo kafara gare shi, don albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'inda suka rage, Allah ka dafa musu, ka dafa mana. Allah ka ɗauke musu, ka ɗauke mana. Allah ka rufa musu asirin su, ka rufa asirin mu, don albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Addu'an da muka yi duka, Allah ka amsa mu kowa da kowa. Ƴaƴan mu mata da suke gida ba mazaje, Allah ka ba su mazaje. Wanda suke gidajen mazajen su, Allah ka zaunar da su lafiya, ka sa wa mazan su tausayin su, ka buɗa wa mazajen su. Mata masu ciki, Allah ka sauke su lafiya, Allah ka sauke su lafiya, ka kawo mana aminci a ƙasa, Allah ka kawo mana yalwa a ƙasa. Duk kuncin nan da muke ciki, Allah mun ta jira, mun yi ta jira, Allah ka sa watan yayewa ne ya kama gare mu. Allah ka sa watan yayewa ne ya kama gare mu, don albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah baka yi irin Annabi ba balle mu roƙe ka da shi. Annabi baka yi irinsa ba, muna roƙonka da albarkacinsa. Duk abin da aka kama kafa da manzon Allah, Allah baya wofintar da shi. An ce wani bawa ya yi sallah, ya gama sallah, ya yi addu'a sosai, da ya gama sai ya shafa. Ya saba in ya zai sallama sai manzo Allah salati. Sai Annabi ya bayyana masa, ya ce, "Bawan Allah, ka gama sallah ba kai mun salati ba?" Sai ya ce, "Eh, ai kirari zuwa ga Allah ne ya shagaltar da ni." Sai ce, "To Allah ya ba da ladan kirari, amma addu'a tana nan ba amsa ba." Ai ba amsa addu'a sai an mana salati, sai an mana salati. Saboda haka mu riƙe salatin manzo Allah.